Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni ne naku Umar S. Calypso da kuka sani da Calypso Palmistry. Za ku same ni a Ilimin Tafin Hannu TV channel a TikTok da YouTube, Umar S. Calypso a Instagram da Facebook. Haka zalika za ku iya samu na ta Imo da WhatsApp akan wannan namba, kana kuma ko kira direct. In ka kira ka ga ban ɗaga ba, maybe bana kusa ne ko wasu uzurkan sun min yawa, amma magana a WhatsApp directly ya fi kiran, saboda a nan na san cewa ina da 100% cooperation. In ba ku manta ba, muna bayani akan abubuwan da suka ƙunshi ɗan adam, ta yanda muna fito da sansa fage-fage na dangane da ilimi da ke da alaƙa da ɗan adam, wanda yake magana akan kai ɗan adam ka san kanka, ka san waye kai, kuma ka san wace irin rayuwa ya dace da kai. Ta yanda sanin hakan yana da ɗaya daga cikin abin da zai sa ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali a tattare da rayuwarka. In ka samu abu ka san cewa dama naka ne, in ka rasa abu ka san dama cewa da can ba naka ba ne. Ka san wane irin zamantakewan aure za ka yi, wane irin kasuwanci za ka yi, wane irin guri za ka, me da me ya kamace ka, me da me ya dace da kai. Fagen magani, fagen roƙo da fagen duk wani abu da ka sani dangane da rayuwanka. Har idan ɗan adam zai iya zuwa ya bincike akan dabba, ya gano yanayin rayuwar dabbar, yanayin komai da komai da ya ƙunshe ta, har da wasu abubuwan mamaki a tattare da wannan dabban, har da maganin da fitsarin dabban ko kashin dabban kan iya yi a jikin ka a matsayinka na ɗan adam. To kai ma sanin kanka fa yana da matuƙar amfani a tattare da kai. Yana da kyau ka fara fahimtar kanka kafin ka nemi fahimtar wani abun. Mun yi karatu akan burji, mun yi karatu akan tafin hannu, kana kuma mun ɗan taɓa wani shashi ko wani fanni daga karatun fuska. Kuma mun shigo karatu akan tawadan Allah kamar yadda na yi alƙawari. Wannan kusan shi ne na farko. Karatun tawadan Allah ya kasu kashi-kashi, saboda tawadan Allah ba inda ba ta fita a jikin ɗan adam. Hannu, fuska, ƙafa, sassan jiki ko gaɓɓai. In dai a jikin fata ne tana fita. A fagen irin karatun astrology, wannan tawadan Allah da muke ganinta tana da ma'ana. A kuma fagen wani karatun, wani sinadari ne da wani sinadari suke haɗuwa su fitar da ita. A fagen wani kuma lissafin ba komai ba ne illa kawai tabo ne a ganin wasu. Yau za mu fara tawadan Allah a tafin hannu, ta inda idan ka lura da inda ta fito a tattare da hannunka, to ga ma'ananta a tattare da bayani. Idan muka ɗauki hannu, mun san cewa yana da sassa a tattare da shi kuma yana da duniyoyi, ma'ana ya categorizing ga mabiya ilimin da kuma masana ilimin. Sun san kowane fage daga hannu akwai sunan shi. Ta yadda in ka ce tawadan Allah waje kaza, ka faɗi sunan shi, wanda ya san ilimin ya san me kake magana a kai ko ya san me kake nufi. So da haka ni ma zan kawo ne based on waɗanda suka sani. Idan baka sani ba, je ka bibiyi bidiyo na a baya, ka fara daga farko ka iya fahimta. Yanzu karatun tawadan Allah za mu shiga, ba bayani akan tafin hannu ba, ballantana in ce zan fara yi daga basic. So tawadan Allah ta farko shine idan ta fito maka a Jupiter. Mount of Jupiter shine yatsan nuni, amma yanzu ana magana akan mount ɗin. Mun san akwai bambanci tsakanin yatsan da duniyar. Nan haka shine yatsan, nan haka shine duniyar. Haka duka wa'innan huɗun suke har zuwa na biyar ɗin. Yatsun daban suke, in tawadan Allah ta fito a yatsun daban ma'ananta, in ta fito a duniyan shi ma daban. Mount of Jupiter tana magana akan mutum da zai samu ɗan matsala ko ɗan tangarɗa kafin yin aure, ko zai ɗan ɗauki lokaci kafin ya zamto cewa ya samu wacce ta dace aure. Zai ta samun damuwoyi da matsalolika a tattare da 'yan matan ko a tattare da samarin. In dai kana da tawadan Allah a wannan gurin kenan. Amma daga ƙarshe tana magana akan cewa idan ka zamto cewa ka yi aure, za ka samu sa'a da nasara a zamantakewanka da iyali, kuma rayuwa ta zamto ma ta zo ma da cin nasara. Ma'ana dai kafin auren za a daɗe, za a ɗan ɗauki lokaci, amma bayan an yi auren to za a dinga cin galaba a rayuwa. Idan muka zo ta biyu, ita ce Mount of Saturn. Idan ta fito maka a Mount of Saturn, wannan yana maganan cewa za ka ɗan samu matsalolika a fagen soyayya. Haka zalika tana magana akan za ka ɗan samu cakwakiya ko damuwoyi a zamantakewan aure. Kana kuma yana nuni da cewa ita matarka ko ke mijinki zai kasance wanda daga ƙarshe a zamantakewan aurenku za a samu saɓanin da za a iya rabuwa, ta inda shi ko ke, ko kuma in ce ita ko shi.
Idan kai kenan misali a hannunka, an ce ɗaya daga cikinku zai fuskanci matsala babba a rayuwa, wanda hakan kan iya ja mishi damuwa sosai ko ma ya rasu ta fuskan gobara ko ta fuskan shocking ko ta fuskan wani abu da ke da alaƙa da wuta. A yanda aka fassara ta kenan, ba a yanda ni na faɗa ba. Sai tawadan Allah ta uku. Ita tawadan Allah ta uku tana magana akan in ta fito a month of sun. Wannan tana magana akan mutumin da zai kasance yana da yawan irin ayyukan da ke da alaƙa kamar a ce leƙen asiri ko gulmace-gulmace a society. Ta yanda ta wannan gulmace-gulmacen nashi al'umma su iya fahimtar shi a society ko a unguwa, hakan ya iya ja matsala ko ya iya samun damuwa. Ma'ana dai mai tawadan Allah irin wannan gurin sukan kasance mutane ne masu ɗan sa kunne a wasu abubuwan da bai shafe su ba. Kana kuma sukan kasance mutane da sukan iya samun tallafawa ko kyautatawa a irin fagen al'umma da suke society. Misali, idan kana da ita a wannan gurin, sai ka kasance mutum ne kai wanda kana da son gulma. Za ka kasance mai yawan gulma, hakan zai iya sa ka gundari mutanen da kake tare da su. In mutum ya fahimta kenan. Haka zalika kuma in kana da ita still a wannan gurin, wannan ina magana a fagen karatun hannu ke. Tunda karatun tawadan Allahn yana ɗaukan wajen fuska biyu a tafin hannu misali. Akwai wanda mu palmistry muka fitar cewa ga ma'anannikanta based on yanda muka sani. Akwai wanda kuma waɗanda suka karanci mole reading ɗin suka ce su ma ga fahimtar su in ta fito a hannu. Tunda kun ga a nan shine nake gaya muku bayani biyu. Akwai wanda kuma suka kalli abu a matsayin zaka zamto cewa mutum ne da za a ji ka a society, ta yanda zaka zamto mai tallafawa a unguwa, ka iya samun wani muƙami a society ɗin. Is depend on kai mai irinta a hannu wanne ka gani a rayuwarka. Idan ta fito a month of, mu tafi a Mercury. Mercury shine na ƙarshen nan. Wannan yana representing akan mutumin da zai ɗan fuskanci matsalolika a kasuwanci kuma ya ɗan yi asara. Saboda mun san dama Mercury takan yi magana akan kasuwanci. To mai tawadan Allah irin wannan gurin tana magana akan za ka kasance wanda zai ɗan fuskanci damuwoyi ko ƴan tangarɗa a fagen kasuwancinka. Na taɓa ganin wata ma mai tawadan Allah a wannan gurin wanda a bayaninta ta narka kuɗi wajen sama da miliyan 7 tun duniya na kwance ma akan kasuwanci. Ta narka kuɗi wajen miliyan 7 tun duniya na kwance, daga ƙarshe kuma ko shekara ba a yi ba, ba a samu riba ba, sai asara da aka samu. To idan kuma ka kasance kana da ita a month of Rehun. Month of Rehun wannan tana magana akan mutumin da zai kasance yana fuskantar matsalolika tun a lokacin yarinta, kuma mutum ne da zai samu ƴan damuwoyi tun a lokacin da yake yarinta. Ciwo ko yawan laulayi ko fama dai da matsalolika ko fama dai da damuwoyi dai haka, abin da take representing kenan. Mutum zai fuskanci damuwoyi tun daga lokacin yarinta. Idan muka tafi kuma month on Ketun, ko kuma in ce moon of Ketun, a duniyar Ketun kenan. Idan muka tafi Ketun, wannan da nake kawowa na India ne, kun san kuma su ne the best a palmistry. So da haka idan ka fahimta, ka fahimta. Idan muka tafi month of Ketun, wannan tana maganar cewa shi mutum mai wannan zai fuskanci matsalolika tun a lokacin yarinta. Ta sha bamban akan ita kana da ita a Rehun. A Rehun tana magana a lokacin ƙuruciya, matasantaka, ko a lokacin da kake ɗan matashi ko ɗan saurayi. Za ka fuskanci matsalolika, matsalolikan ma sun fi alaƙa da rashin kuɗi. Amma idan kana da ita kuma a Rehun, a Ketun kai, tana magana za ka fuskanci damuwoyi na rashin lafiya tun a lokacin yarinta. In kin ga ɗanki da wannan, ku san cewa haka jarabta take daga gare shi, ku dai dage da neman magani, amma kuma kar ku sa ran cewa mutuwa zai yi ko kuma haka zai kasance har in ya girma. Akwai wanda na gano sai in ce musu kai yarintanka ka sha fama da ciwo kamar ba za ka rayu ba. Haka nan aka fara baka labari har sai ka so da a ce baka faɗi hakan ba ma. Wani zai fara kawo ma tarihin tun yana ciki ma yake rashin lafiya. Saura wani ya ce ƙarya nake. So muka tafi month of moon. Mun san moon tana magana kan foreign travel, haka zalika tana magana a imagination. So amma ita a nan tana magana mutumin da zai ɗan yi delay a wajen aure. Ma'ana zai ɗan ɗauki shi ma lokaci kafin ya yi aure.
Wancan in kana da ita a can Jupiter tana maganan za ka ɗauki lokaci kafin ka yi aure, amma in ka yi aure nasara tana bibiyar ka. Shi kuma wannan tana magana za ka ɗan ɗauki lokaci kafin ka yi aure, daga ƙarshe kuma za ka iya fama da rashin lafiyan da ke da alaƙa da ruwa. Suka ce ko ka faɗa ruwa, ko dai sanadiyyar ciwon ka ya zamto daga ruwa ne, ko ƙarancin ruwa, ko dai wani abu dai makamancin wannan. Amma in fact ita wannan tana maganar delay in marriage, ba wai kuma an ce mutum ba zai aure ba ne, no, zai ɗauki lokaci ne kafin ya aure. Sai mu shigo kan yatsu. Mun san yatsu a namu karatu akwai sunan shi, a turance ma akwai sunansa. Amma dai tunda dai ni a karatu na ina sa muku hotuna don da ku bambance, mutum zai fahimci me nake magana a kai. Idan kana da ita a baby finger ɗinka, wannan tana magana za ka ɗan fuskanci matsalolika a kasuwanci, kuma ka fuskanci asararruka a kasuwanci. Amma na ɗan wani lokaci, ba tana nuni cewa a koyaushe a kasuwancin za ka fuskanci matsalikan ba ne. Kar ka ga kana da ita a wannan gurin ka ji shock a tattare da kai. Tana magana za ka fuskanci ‘yan matsalolika a kasuwanci na ɗan wasu lokututtuka a rayuwarka. Idan kana da ita a middle finger, tana magana za ka ɗan fuskanci ‘yan wasu matsalolika da suke da alaƙa da yanayin tafiyar da rayuwa da kuma yanayin cimma nasara akan abu. Sai ka fara abu rimi-rimi kana ganin kamar za ka ci galaba a kan shi, daga ƙarshe kuma sai ka zo ka samu matsala ko damuwa, ya zamto cewa baka ci galaba akan wannan abun ba, ko ma ka dinga tunanin ko kayan jifan ka aka yi, ko baki ne, ko wani abu makamancin wannan. Sanadiyyar fito da wannan karatun kenan, saboda akwai abin da mu ba mu fahimci cewa haka yake a rayuwarmu, gani muke kamar sa hannun wasu ne. Amma idan ka san kanka, kai ka san abin da in ya faru da kai sa hannun wasu ne, ka san abin da in ya faru da kai haka yake dama a lokacinka. Ko ni mai magana na san akwai irin lokacin da zai zo min da a wannan lokaci ina cikin matsala ko damuwa, wanda na san ban isa in tsallake ba, sai dai addu'a takan rage min matsala ko damuwa. To haka kowa da kowa. Idan kana da ita kuma a ring finger ɗinka, shi ma wannan tana magana za ka ɗan fuskanci challenges, matsalolika, damuwa a kasuwanci in kana da ita a ring finger. Haka zalika idan kana da ita kuma a middle finger, tana magana kan mutumin da zai fuskanci matsalolika da suke da alaƙa wajen cin nasara a rayuwa. Haka zalika kuma idan kana da ita a index finger, shine kamar a ce yatsan nuni a jikin wannan yatsa. Wannan yana magana kan mutumin da zai ɗan fuskanci gwagwarmaya kafin cimma nasara a fagen aiki ko sana'a, kuma tana magana kan mutumin da zai ɗan fuskanci ‘yan wasu matsalolika da suke da alaƙa da ‘yan society ko ‘yan anguwa, a dinga ɗan samun rashin fahimtar juna da sauran wasu abubuwa makamancin wa'innan. Idan kana da shi a thumb ɗinka, babban yatsa kenan, wannan tana maganan za ka samu tallafawa ko taimakawa daga iyaye, daga kuma masoyanka wanda suke son ka kenan. Za ka samu taimako ko tallafawa. A gabaki ɗaya dai karatun hannu, tawadan Allah masu kyau dai ina ga tafin hannu ƙalilan ne. Idan muka ɗauki wanda suke Venus kuma, a Venus tana maganan za ka kasance mutum mai shegen son jima'i. Tana magana kan mutum da zai kasance yana da son saduwa, yana da son jima'i, wanda daga ƙarshe takan nuni da cewa mutum zai iya samun matsala private part ɗinsa. Idan muka koma kuma gaba, idan kana da ita kuma a lifeline ɗinka, a fagen zanen rayuwa, tana magana haka fuskanci matsalolika da suke da alaƙa da kiwon lafiya, ko in ce kiwon lafiya, ma'ana dai tana nuni da cewa a rayuwa dai zaka fuskanci challenges da ƙalubale wanda suke da alaƙa da kiwon lafiya. Idan kana da ita a headline, tana nuni da cewa zaka samu matsala ko ciwon da ke da alaƙa da ƙwaƙwalwa. Damuwa ya yi ma yawa, matsalolika su ma yawa, ko taɓin hankali ya iya shafan ka ko ya same ka. Idan kuma kana da ita a jikin line ɗinka, wanda yake da ita a jikin lucky line ɗinsa, wannan tana magana akan duk fagen aiki, duk fagen sana'a da ya tunkara ko ya cusa ko ya sa kanshi zai yi, sai ya samu tangarɗa ko damuwa ko wasu matsalolika da suke da alaƙa da rashin cin galaba a wannan fagen sana'ar. Masu tawadan Allah irin wa'innan guraren kenan. Idan muka tafi kuma mole on marriage line, wannan yana maganan za ka ɗan fuskanci obstacles, challenges, problems wanda suke da alaƙa da aure. Wannan shi ne a taƙaice karatun tawadan Allah da yake magana a tafin hannu. Amma a fagen palmistry kuma wanda suke da field, ko kuma in ce a palmistry ɗin ma Indian part, akwai guraren da ban kira sunayensu ba, ko kuma akwai guraren da tawadan Allah yakan fita a wannan gurin, wanda a wani gurin arziki take magana, wani gurin yana maganan za a haife ka a gidan arziki, ko kuma kin ga irin wannan a wajen ɗanki ko a wajen ‘yar ɗanka, ka san cewa kai kam mai samun arziki ne kafin girman yaron, ko kuma idan ka gani ka san cewa tsaf za ka iya samun sarauta. Akwai ire-iren wa'innan tawadan Allah a hannu.
Wannan in kuna bibiya na, wannan ba komai ba ne a karatuttukan da za mu dinga kawowa. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.